Muna bibiyan malaman mu. Akwai marigayin Sheikh Malam Jafar, zai yi magana ya bada fatawa yau, sai bayan an tashi karatu ya dawo ya ce a'a, abinda na hidi na je na diba ba haka yake ba, a aje wannan a ɗauki wannan. To irin shi ne Malam Umar Dikko Raɗa yayi. Mutane ba su fahimci abinda Dr. Dikko Umar yake magana ba sosai, ko kuma mutane sun fahimta, wasu ne suke son su kau da hankalin mutane. Abinda Malam Dikko Umar Raɗa ke ni ba wai yana nihin bai iya bambance hori da baki ba, ba abinda yake nihi kenan ba fa. Abinda yake so ya nuna ma mutane yanda ake tunanin ya hito ya ce a'a, yanzu jihar mu mun kashe naira kaza, mun kashe naira kaza. Duk lokacin da za a zuwa wani abun yana tadda wani fa. Abin da nake so ga mutane ne suna son su ruɗa da hankalin mutane ko su yi wasa da hankalin mutane, shi yasa kaga suna ta wani abu. Kai, duk wannan abin da nake son in faɗa maka fa ba wai wani abu bane ba, abun da ake so a yi ne, ana so a nuna ma mutane suna nan ne, ba wai wani abu bane ba. Inda zaka diba a lokacin baya kana jin suna wannan magana, ba su yin wannan magana. Abubuwa ne da suke tunkaro, suna ganin zaɓuɓɓuka suna tahowa, shi yasa suke son su nuna ma mutane a su suna nan. Abin da ke tahe da ni a wannan kafar sadarwa ta zamani ta DW Hausa, ina so in ɗan yi wani tsokaci akan maganar da wasu mutane ke yi ko kuma wani gungun mutane ke yi wanda suke turo Ahmadu Babba Kaita yana yin maganganu akan mai girma gwamna da mutanen jihar Katsina.
Amma sai ka ce turo shi ake, matsayin shi na babban ɗan siyasa, ɗan ƙasa, shi bai da ra'ayin kanshi sai an turo shi.
To ai abin da yasa na ce maka turo shi aka yi, ai duk in za su yi magana suna tsayawa su turo, saboda ai na ga tarurrukan da suka yi tare da mutanen shi da yawa wanda yake yin magana a madadinsu.
To menene ya faɗa wanda bai muku daɗi ba kake so ka magana kai?
To magana ta gaskiya, idan yanzu ka ɗauko Malam Dikko Umar Raɗa da mutanen jihar Katsina ke alfahari da shi, mutanen arewacin Najeriya ke maganganu na arziki irin nashi, amma a ce wai ga wani ɗan jihar Katsina wai yana sukan mai girma gwamna, wannan ba daidai ba ne ba. Ni abin da nake gani a wannan lokaci, abin da ya kamata mutanen jihar Katsina su yi, su zo su goya ma Malam Dikko Umar Raɗa PhD, a zo a kai inda ake so a kai.
Kar ka manta ana mulkin demokaradiyya ne, kuma wasu na ganin ko da wani abu aka faɗa kamar gyara kayanka ne.
A wannan ba gyara kayanka bane ba. Ai shi Malam Dikko Umar Raɗa aboki ne ga shi Ahmadu Babba Kaita, sun yi makaranta ɗaya. Kuma ba wai shi ba, ni yanzu nan ni da kake gani na ina iya kiran Malam Dikko Umar Raɗa ya magana da ni, ba wai a ce wanda ya kai matakin sanata ba a jihar Katsina. Kaga kawai yana cikin stakeholders na state, kaga yana da damar da zai iya kiran mai girma gwamna personal ya bashi shawara, in dai ba yana yi bane ba dan wata manufa tashi ta daban.
To ka sani ko ya ba shawara kila ko bai amfani da shawara ba, ya ce bari biyo ta wannan hanya?
A bai bashi ba. Ai duk inda ya bashi ba zai bi wannan hanyar ba, saboda bari in faɗa maka magana ta gaskiya, a irin mu da yawa akwai mutanen da ke ba mai girma gwamna shawara wanda suke hitowa kuma ya ce wane ya bani shawara a council, wane ya bani shawara ga abubuwan da muka yi na arziki. To shi inda ya yi da sai ya hidi ma mutanen da ake tare da su, zai ce Ahmadu Babba Kaita ya bani shawara, ban ji bane ba.
To yanzu kamar cikin waɗannan maganganu da shi Sanata Ahmadu Babba Kaita, wani ne kuke zargin an muku ba daidai ba?
To na farko, a girman mutum, girma shine idan yi magana ya yi kuskure ya ce a'a, na yi magana wanda na yi a aje ta a ɗauki wannan. Saboda muna bibiyan malaman mu, akwai marigayin Sheikh Malam Jafar, zai yi magana ya bada fatawa yau, sai bayan an tashi karatu ya dawo ya ce a'a, abinda na hidi na je na diba ba haka yake ba, a aje wannan a ɗauki wannan. To irin shi ne Malam Umar Dikko Raɗa yayi ranar da aka yi taro a Government House Katsina a 38. Malam Umar Dikko Raɗa ya ce abinda na gani na yi tunanin abin daga nesa, na yi tunanin idan na zo zan yi abin da ake ce ma accountability. To abin da yi
Wato magana na ta gwamnati a faifai.
Ya yi magana ta gwamnati a kan faifai, yana cewa zai yi kuma yana yin ta. Abin da yake nufi da haka, ya ce ba zai iya bambance, saboda akwai matsalar da ake samu wani lokacin za a ba da kuɗi da federal government za ta turo ma jiha, wasu kuɗin zai tadda wasu, wasu zai tadda wasu. To ya za a yi a bambance a wannan daidai wannan lokacin da aka zo, kila akwai 'yan fansho ma da zai biya, Kila akwai wani basussuka da waccan wanda waccan gwamnatin ta bari wanda ake biya, wanda ni na san saboda ni aka waccan gwamnatin, wannan ma da ni ake yin ta. To kaga ni ina da yaƙinin bambancin da shi Malam Umar Radda ya yi magana akan shi a lokacin yana magana yana wajen gwamnati ne. To da ya shigo ga abin da ba haka yake ba, shi yasa ya ce a'a, abin da na yi tunanin gwamnati ba haka take ba, saboda ai daga nesa ne ake yi kallon abu, sai in ka zuwa gane ashe abin nan ba haka yake ba.
Idan muka duba lokacin da yake gangamin yaƙin neman zaɓe, kalmomin da ya ce shine idan Allah ya ba mu wannan gwamnati, ya riƙa ɗaga hannu ya ce za mu yi gwamnatin nan a faifai haka haka, ya bayyana za a yi ta a faifai, ma'ana kuma ya ce abin da ya shigo za su faɗa abin da ya shigo duk wata, sannan kuma abin da aka kashe, aikin da aka yi da kuma abin da ya rara zai faɗi. Yanzu kuma daga baya ya zo ya janye, ya ce sai da ya shiga gwamnati ba zai iya wannan ba. Amma a iya cewa ba za a yi gwamnati babu ƙididdiga, honorable?
Ana yi a gwamnati. Abin da yake ni ina ji kai ba mutane ba su fahimci abin da Dr. Dikko Umar yake magana ba sosai, ko kuma mutane sun fahimta, wasu ne suke son su kau da hankalin mutane. Abin da Malam Dikko Umar yake ni ba wai yana nihin bai iya bambance hori da baki ba, ba abin da yake ni kenan ba fa. Abin da yake so ya nuna ma mutane yanda ake tunanin ya hito ya ce a'a, yanzu jihar mu mun kashe naira kaza, mun kashe naira kaza. Duk lokacin da za a zuwa wani abun yana tadda wani fa. Abin da nake so ga mutane ne suna son su ruɗa da hankalin mutane ko su yi wasa da hankalin mutane, shi yasa kaga suna ta wani abu. Kai duk wannan abin da nake son in faɗa maka fa ba wai wani abu ba ne ba, abun da ake so a yi ne, ana so a nuna ma mutane suna nan ne, ba wai wani abu ba ne ba. Inda zaka diba a lokacin baya kana jin suna wannan magana, ba su yin wannan magana. Abubuwa ne da suka tunkaro, suna ganin zaɓuɓɓuka suna tahowa, shi yasa suke son su nuna ma mutane a su suna nan. Ba wai wani abu ne ba, suna son su nuna ma mutane suna nan. Bari in baka misali, shekara ɗaya da rabi da ta wuce kaji suna wannan magana, ko shekara ɗaya ta wuce kaji wanda ana wannan magana, ko wata 9 da ya wuce kaji suna wannan magana, wata 6 da ya wuce ba su wannan magana. Yanzu abin da suke son su yi, suna son su nuna ma mutane suna nan, suna kusa da wannan maganganun da suke hitowa a social media suna yin maganganu don mutane su san suna nan, don idan sun shigo mutane kada mutane su jehe su ko kan mutane su masu bore. Kaji dalilin da yasa suke wannan maganganun, ba wai don wani abu ba ne ba.
Amma kuma wasu suna ganin tun da ka bayyana kila a baya ba su magana sai yanzu, to amma kuma yanzu suna yin maganar, gashi mutum ɗaya magana kuma duk ya rikita ku, wannan ya to ka ce kaza, wannan ya to ya ce kaza. Hakan bai sa muku fargabar kila samun mulkin nan ba?
A ko kaɗan. Ai tsaka ji abin da yasa da kaga mutane sun hito, wannan yayi magana, wannan yayi magana, mutane ne masu goya APC baya, mutane ne masu ƙaunar Dr. Umar Dikko Radda shi ne kawai. Saboda ka san duk lokacin da aka ce an taɓa abin da kake so, to za ka yi magana fa. Kuma wal abin da kake so, abin da aka taɓa shi ba akan gaskiya ba aka taɓa, saboda inda kan gaskiya ne ai akwai abin da aka yi magana ba za ka yi magana ba. Duk mutanen da ka sun yi magana saboda sun san abin da su wancan gungu na mutanen can suka faɗi, ba wai sun faɗe shi ba ne ba akan gaskiya. Inda kan gaskiya suka yi ai ba za a yi. Muddin Malam Umar Dikko Radda da ke son a zo a bashi shawara, da mu aka yi hidiman nan, da mu aka yi ta, bai mutum ne mai son a zo a bashi shawara.
To kusan akwai abin da za ka kusan kullum yanzu da shi ake kwana, da shi ake tashi, da shi ake wuni, shine ma abin da ya shafi matsalar tsaro. Kusan kuma ko da 'yan adawa da duk wasu masu tofa albarkaci zaka ji suna maganar tsaron nan, ana kwan kwan baya. Ka fito daga karamar hukumar Jibiya, me zaka ce kan tsaron nan?
To mu magana tsaro, kowa ya san abin da lokacin da Dr. Dikko Umar Radda ya zo ba haka ya samu jihar Katsina ba. Kuma mu a ƙaramar hukumar Jibiya na hito wata 8 ni ban ji ƙara harbin bindiga ba. Bari in baka misali, jiya ina Katsina sai ƙarfe 11 na bar Katsina, amma an yi lokacin da ƙarfe 5 Ƙarfe 11 na bar Katsina Na dare.
Na dare. Na dare.
Amma an yi lokacin da ƙarfe 5 baka isa ka bar Katsina ba zuwa Jibiya. Ko da za ka tai ka tahi kana fargaba, mutane suna buga waya, ya hanya, ya ka taho, sai ka je gida sannan hankalin mutane ya kwanta. To amma a wannan lokacin da yarda Allah da amincewa ta Allah, saboda ni ba zan manta ba, gabana duka Umar ɗaya magana, gabana ba bayan idanu ba, ya ce Allah idan za ka bani wannan mulkin, idan ba za ka shiga ba cikin hidima Allah ka bani. To wannan abubuwan da kaga Malam Duka Umar na yi, Allah ne ya shiga cikin hidimai. Saboda idan ba haka ba, Akwai abubuwa, ya zo ya samu matsaloli, tarin matsaloli da yawa a cikin jihar nan.
Yanzu ku me ya samar da tsaron naku da kake maganar kai kun yi wata 8 ba ku ji ƙarar bindiga ba?
A taimako ne na Allah da mutanen Jibiya da suka ba da haɗin kai, da kuma ita gwamnatin da ta ba da gudunmuwa ta hili da ta ɓoye, saboda mutanen nan da suka zo, Malam Dikko Umar ɗaya ce shi bai sasanci, amma ni ina cikin mutanen da suka je daji, ni ina cikin mutanen da suka je aka zauna aka yi magana nan, mutanen nan su ke A ƙwarai kau.
Akai sasancin? To kuma ka ce Malam Dikko bai sasanci, kuma ka ce da kai aka je aka sasanci.
Bai sasanci. A ina son in hidi maka abin da nake so in faɗa maka. Da ni aka je daji, mutanen nan su ke kira mu ta oba oba, da Allah a zo a zauna a sasanci, da Allah a zo a zauna a sasanci. Shi abin da Malam Umar ɗaya ce, Dikko Umar ɗaya ce, abin da ya ce, bari in faɗa maka in kai baka sani ba, ko kuma in ka sani in ƙara tana maka, cewa shi ba zai nemi ɗan ta'adda ba ya je ya sasanci da shi. Saboda abin da ya faru, mutanen nan su suka neme mu da aka zo aka zauna da mutanen forum, sannan kuma da ni aka zo wajen Dr. Dikko Umar ɗaya aka ce ga abin da mutanen nan ke, ya ce to in kun gamsu da su ku je ku yi, amma ni ba ni goyon baya, amma tunda ku kuka ce kuna so ku je ku yi, za mu ba ku gudunmuwa, amma ba da rumiyan gwamnati ba. In aka samu wata matsala babu ruwan gwamnati. Amma ya ce in mutane suka zo da magana sasanci, tabbas zai goya musu baya, saboda abin da ya sa mutum ne yana son abu, yana son ya shiga cikin al'amuran mutane. Shine dalilin da ya sa duk in ka zo ma Dr. Dikko Umar Raɗa da abu, zai tsaya ya diba shi. Idan aka ce mashi abu na al'umma ne, dole zai saurare shi. Ai haka ake siyasa, tunda abin da yake so ba wai abin da shi yake so ba, abin da al'umma ke so yake so.
To idan muka shiga game da abin da ya shafi ƙananan hukumomin nan, akwai zarge-zarge da maganganu da yawa na cewar kamar ƙananan hukumomin nan ba a saka musu kuɗaɗen da ya kamata su gudanar da aikace-aikacen al'umma.
To na ji daɗin da ka ce zargi. To zargi tabbas ne? Ai zargi ba tabbas ba ne ba. Abin da ake magana sai abin da aka gani zahiri. An ce ana zargin ƙananan hukumomi. To bari in tambaye ka, shekara ɗaya da ta wuce local government chairman bai isa yi abin da suke yi ba yanzu. Yanzu ka je, bari in baka abin da inda na sani, local government ɗin Jibiya, ka je ka gani cikin wata 4 daga lokacin da Dr. Umar Dikko Radda ya fara sakin kuɗi ana ba local government, ka je ka gani irin ayyukan da ake zubawa. Inda ba a basu, local government chairman bai isa ya bada kwangila ta naira miliyan 10 ba, shi ma san naira miliyan 10 yake. Amma ka je ka diba cikin wata 4 irin ayyukan da aka zuba tsakanin Jibiya da cikin karkara. To kaga inda ba a bada kuɗin, ai ba isa ai wannan ba. Duk magana ce ta siyasa, magana ce ta siyasa, kuma lokacin siyasa bai yi ba. Su yi haƙuri, su yi haƙuri, Dr. Dikko Umar ɗaya gama shekara 8, sannan kuma in ya gama, in Allah da APC za ta ci gaba, saboda mutanen Katsina mutane ne wayayi, mutane ne masu ilimi. Ya za ka zo ka ce Katsina wai ana cewa wai local government ba a ba su kuɗi? To in ba a ba su kuɗi, ina aka samu kuɗaɗen da ake ayyukan? Waye ba da su?
Kana magana shekara 8, wani zai ce baka riga malam masallaci ba, tunda shi zaɓe matakai ne daban-daban, ai kaza ai kaza, amma har ka kai shekara 8.
Ai mu Allah muke cewa ya ba mu ai, saboda abin da yasa na hidi maka, ai lokacin da aka taho an mai da al'amari ga Allah, Allah ya kawo mamu Dr. Dikko Umar Raɗa. A ko a cikin 'yan takara baka tunanin baka kawo shi a sahu na gaba. To amma da Allah ya san a'a, shi Allah ya yi mu sanin abin da gobe za ta yi, ya san Dr. Dikko Umar Raɗa shine daidai da mutanen Katsina, shine daidai da wannan zamani, shine ɗan zamani ya zo. Bari in baka misali, yanzu ka diba cikin Katsina irin ai duk wanda ya bar Katsina shekara 10, wallahi in ya zo Katsina sai ya ɓace, saboda irin ayyuka na alkhairi da Dr. Dikko Umar ya zuba. Ka diba tituna da aka dinga yi, sai ka ci cikin Abuja kake. Irin ayyukan da yake yi ga sanan, ba wai abu ba ne ba, ba wai ƙarya bace ba, abu ne wanda ko ba ka san shi sai ka hau titin Dr. Dikko Umar Raɗa.
Amma kana maganan duk wanda ya shigo Katsina, Katsina cikin gari ba ita kaɗai bace, akwai ƙananan hukumi. Ayyukan nan ya aka to suka takaita irin na hanyoyin a cikin garin Katsina kaɗai?
Kai kace ma kai kake tunanin haka. Local government, na baka misalin local government ɗin Jibiya, irin ayyukan da ake bugawa.
Na tituna?
A ƙwarai kau. Ai abin da ke faruwa ba wai akwai proposal da chairman na Jibiya ya yi na yana so ya zuba tituna, kuma akwai na ga wasu local government a Akwai abokai na chairman na local government, na je mun yi magana da shi one two, ya ce mana shi ma yana so ya hau sahu na Dr. Dikko Umar Radda saboda irin titunan da suka ga yana yi da irin ayyuka na arziki da yake yi. Duk wanda zaka gani yana, zaka ga kowa yana so ya kwaikwayo da, ba wanda bai son ya samu uba na kirki. Uba na kirki, Malam Dikko Umar Radda, APC ta samu uba na kirki saboda irin ayyukan da yake. Zaka kowane ciyaman na local government zaka ji na cewa ni ina so in yi abin da Dr. Dikko Umar Radda ke, ni ina so in yi kwaikwayo da gwamna. Empowerment, yana so ya ka gana, yana so ya ayyuka, yana so ya taimaki mutane. To ka gani dole ne kowa yake son ya hau sahu irin na Malam Dikko Umar Radda.
To amma wasu na ganin duk da kamar yadda ka faɗa, duk da ana ba ƙananan hukumomin nan kuɗaɗen su, amma duk da ana ba su ba yadda ya kamata a ba su ake ba su ba, saboda kuɗaɗen da suke zuwa daga wato kaso na gwamnatin tarayya wanda ake ba ƙananan hukumomi, so kamar ba sa zuwa da ƙananan hukumomin jiha nan ita ke yanke shawara abin da ya kamata ta bata.
Wa ya faɗa maka? Kai ciyaman ne? Wa ya faɗa maka? Ciyaman ne kai?
Ai ko ba ciyaman ba ne, saboda akwai, ni ba ciyaman ba ne, amma akwai joint account, wannan account na ƙananan hukumomi, wannan joint account. To shi yasa sai abin da aka ga dama a ɗauka a ba su, tunda ba kai tsaye ake turo musu da gwamnatin tarayya ba, ta asusun ƙananan hukumomin su.
Wa hidi maka? Kai kana da tabbas?
A rahotanni sun nuna haka.
A ba ka da tabbas. Abin da yasa na faɗa maka haka,
saboda ai zaka ji gwamna ya ce yau za a ba su kaza, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza.
Ai da ne wannan magana da kake ba wai wannan ba wannan lokacin ba ne ba. Ka je ka tambaye ciyaman. Bari in baka misali, kullum ina baka misali da inda na sani. Ciyaman na local government din Jibiya, an zo taro da gaban shugaban, mataimakin shugaban jam'iyya na jiha, gaban SA na party liaison, gaban mutane da yawa, ya ce muna da kuɗi, gwamnati ta ba mu kuɗi, kuma duk wanda ke son ya bincika suna cikin account. Inda ba a bashi ba bai isa wannan ikirarin ba. Barin faɗa ma gaskiya.
To ka sani ko da ya kare mai gidan shi Magana ce ta siyasa, tunda ba wani zai taɗe shi ce dole.
A ba yiwuwa. A barin hidi maka wani abu kai jargaba. Abin da ke faruwa, inda ba bai da kuɗin bai isa wannan magana ba, saboda ai akwai mutane mun gani Katsina mutane gari ne na yan boko. In baka isa ba za ka ɗaura kanka. Ciyaman yanzu ya ce yana da over 100 and something million cikin account ɗin shi, wanda yanzu suna nan kwance. Idan kana so zai baka account na local government, ka je ka bincika a cikin First Bank. Inda babu wa'annan kuɗin bai sai wannan magana ba.
Yanzu kai honorable kana son ka ba al'ummar jihar Katsina tabbaci cewar duk kuɗin da ake turawa na ƙananan hukumomi daga Abuja, idan aka turo su a ɗungurungun gwamna ke ɗaukar waɗannan kuɗaɗe duka ya ba su?
To wai bari in tambaye ka, wai mi Ina so in ce maka mi gwamnatin Katsina za ta yi da wa'annan kuɗi na local government inda ana riƙewa a wannan lokacin, tun da lokacin da aka ce an samu autonomy, lokacin da aka ce an samu autonomy, gwamna ya ce shi ba abin da ya dame shi da kuɗin ƙananan hukumomi.
A aika an samu shin haka ne?
Duk Najeriya ba ka da chairman ɗin da ya isa ya ce ga wani gwamna ya bashi kuɗi in ba gwamnatin jihar Katsina ba, babu shi.
To idan haka ne honorable, a misali kamar kwana-kwanan nan majalisar zartarwa ta jihar Katsina ta amince za a sai katan 5,000 na harsashi da za a yaƙi 'yan bindiga. Su yanzu waɗannan kuɗin daga asusun jiha ne irin su ake ɗauka a saya ko asusun ƙananan hukumomi?
A bari in hidi maka wani abu. Abin da nake so in hidi maka, gwamnati tana da hanyoyin samun kuɗi da yawa, saboda akwai hanyoyin da kuɗi ke shigowa jiha wanda za a iya yi abu ba tare da an taɓa kuɗi na ƙaramar hukuma ba. Saboda idan ka ce yanzu, bari in tambaye ka, in ka ce ok, kai ka ce kuɗin ƙananan hukumomi ne, to yanzu bari in baka misali, Daura da babu matsala tsaro, babu matsalar tsaro a Ingawa, babu matsalar tsaro a Faskari, babu a Mashi, a Kaita babu, a Zango babu, to a Ɓaure babu. Ok, kuɗin su mutane saboda ba su da mutanen za su bibi wannan abin, a ce kuɗin su ne ake taba a wannan, ai ba zai yi ba. Kai ka sani in yanzu matsalar tsaro akwai ta Jibiya, akwai ta Faskara, akwai ta Kankara, akwai ta Sabuwa, akwai ta Dandume, akwai ta Dan Musa, akwai ta Safana, akwai ta Dutsen Ma. To ok, kingin local government din da babu wannan matsalar tsaron, su mutanen su saboda ba su yi boko ba, kawai su zara ido suna kallon gwamnati na ɗaukar kuɗi tana kaiwa Jibiya. A wannan abu ai ka san ba zai yi ba. Ni yanzu kamar kuɗi na sai in bari kai ka ce mana zaka kashe mana su, ai ba zai yi ba.
An nafi ka ƙarfi sai mu yi haka mana.
A bai yi ai. Ai mutane ba magana yin ƙarfi bace ba, magana ce wannan ho maganar da nake yi maka. Ah, in magana ƙarfi ce, ai akwai wanda ya yi Malam Dikko Umar ƙarfi.
A ba wai ƙarfin jiki ba, yanayin ƙarfin jami'an tsaro da jagoranci da sauransu irin
A'a, bari in hidi maka wani abu, wannan bai yiwuwa. Ai bai yiwuwa a ce wai ana zuwa a ɗauki kuɗin ƙananan wani local government a je a kai su wani local government, ba zai yiwu ba.
To yanzu ni honorable, wannan bayani naka, in a kwanakin bashi kwamishinan ƙananan hukumomi na nan jihar Katsina ya yi taron manema labaru, Shi ma yana martani kan wani da ya magana akan irin yadda ake tafiyar da ƙananan hukumar. Ya ce an ɗauki kaza an ba su domin gudanar da haɗo'i, an ɗauki kaza an ba su domin gudanar da magudanan ruwa. So ashe shi based on wato kan bayanin shi ya nuna cewar duk abin da za su yi sai a ɗau wani kaso a ce ga abin da za ku je ku yi, ba za a ba su ba kuɗin nan a ce su za su yanke shawarar abin da za su yi al'ummar su.
Ai kullum bari in ƙara mai dama magana da ka fiɗi daga farko, ka ce zargi. Ai wannan zargi ne akai, ba tabbasu ba. Ai idan abin da ake so ka zo ka kawo fact, ai ita abin da ake so, ai ko Allah ba zai kama ka da lahin da baka yi ba. Abin da ake so ka ba da fact. Sun ba da hujjar da aka ce ana taba kuɗin ƙananan hukumomi ana yin kwalbati, ko ana taba kuɗin ƙananan hukumomi, sauran ƙananan hukumomi ana yin abin da ba shi ba ne ba. A wannan ba zai yiwu ba. Ai wannan ba tsari ba ne ba. Saboda barin faɗa maka wani abu, ka san idan kana so ka bi ka gane mutum mai tsantsani, to ka je wanda ya aiki banki. Duk wanda ya aiki banki ya gama lahiya yana da tsantsani. Malam Dikko Umar Radda tsohon ma'aikacin banki ne. Bai yiwuwa a ce ya san wannan matsalolin, ba za ka same shi cikin irin wannan matsalai. A ba ni tunanin za ka same shi ciki. Kuma inda akwai ta wannan mutanen, ai da kaji suna magana yi. Shi yasa nake maka tabbacin Allah da ba mu buƙatar Malam Dikko Umar Radda sai yayi campaign. Ya zagaya local government 34 na wannan na.
To yanzu kana da tabbacin, kamar yadda kace ba sai ya yi ƙara gangamin yaƙi neman zaɓe ba, kana da tabbacin samun goyon bayan al'ummar jihar Katsina kenan a zaɓen shekara ta 2027?
A nike da tabbas wannan, saboda ni dan jam'iyyar APC ne, kuma ina kallon abu, ina jin abin da mutane ke faɗi akan Dr. Dikko Umar Radda, kuma ina jin abin, ina ganin abubuwa na arziki da yake shin hida kai. Bari ina mai tabbatar maka, mu a ƙaramar hukumar Jibiya ba mu buƙatar Dr. Dikko Umar Radda ya je Jibiya, saboda yanzu bari a cikin wannan ɗan lokacin Dr. Dikko Umar Radda ya je Jibiya kusan sau huɗu. To mu bari in faɗa maka, ba mu buƙatar ya je kamfen, saboda abubuwan da yake yi daga nan suna kaiwa, kuma suna kai ma talakawa. Mutane ba wawaye ba ne ba. Ya za su aje? To hidi mani, wai a aje Dr. Dikko Umar Radda a ɗaukiwa wane ne za a ɗauka? Kawo wani mutum ne za a ɗauka? Ni ban gan shi ba. Yanzu bari in tambaye ka, kai da kana magana yanzu, misali irin su Ahmadu, ai su ne ake tunanin za su iya takara a Katsina. To shi Ahmad ba wanda bai ci mutunci ba. Ni ina nan mun zaɓen shi da aka yi na lokacin da yana State House of Reps ka hanyar ta sanata, da ni muka je zaɓen shi.
Kamar ya cin mutunci?
Ai to ba wanda bai ci mutunci ba. In kuma kana son in baka hujja, ni ina da video tape na wanda yake zagin Masari, yake zagin mutane. Ba wanda bai zaga ba, gashi nan ga video tape ana zagi. To hidi bani
To ai kusan ku 'yan siyasa za a ce in ma irin wannan zargin da kake ne kusan ya zama al'ada jiki, saboda da yawa ga shugabannin na akwai waɗanda suka yi musu irin wannan kuma suka zo suka ja su a jiki.
To ba ni misali, kai ba ran ce ba ka taba ganin inda Dr. Dikko Umar ɗaya zagi? Shi kawai nake so kawo mani. So nake kawai ka kawo mani inda za a ce yau gashi ya hau darma yana zagi. Ai kima da ke da kwai, baran haɗa maka wani abu, akwai tsari da ke da kwai, akwai abin da in ka kalli mutum kai ka san wane ya taso gidan tarbiyya. Tsarin Dr. Dikko Umar Radda shine irin wanda mutanen jihar Katsina ke so, saboda mutum ne wanda bai da makwaramniya, bai da kwaramniya.
To amma misali in ka ce kila shi yayi ma wani ba daidai ba, ba ka ganin shi ma kila an mishi ba daidai ba ne yanzu ya fito
A mutanen arziki ba tare suke da wa'annan, duk wanda suke tare da su ya zage su. Ya hito ga media ya zage su, ba wai bayan idan su ba. Ga media ya hito. Ka kaddara ya shiga daki ya zagi, wannan is different. Amma ga media ya zagi Masarin, ya zagi shi Dr. Musa Ino, ya zagi Malam Shitu, duk muna da su, ya zagi manyan mutane. Amma ina so ka kawo mana wuri guda ɗaya inda za a ce yau ga Dr. Dikko Umar Radda PhD ya hau drum yana zagi. Ni zagin kawai nake so ka kawo mani, ba wai irin cin mutunci ba ko irin wannan maganganun da yake yi. Ba ka isa ba ka kawo Malam Umar Dikko Radda yana cewa irin wannan maganganun na siyasa. Siyasar da yake yi ta tsafta ce, ba irin tashi ba. An bar wannan siyasai, an wuce ta. Siyasar cin mutunci ba ita ake. An yadda adawa tana da kyau, muna son adawa, saboda ai adawa za ta sa ka gyara.
To amma duk da kake zargin kamar ya yi ma wasu 'yan siyasa waɗanda aka yi siyasa da su ba daidai ba, to amma in yayi wa talaka daidai ko wanda shi zai zaɓe shi?
Ayo, ina mu talakar daidai ba gaban mu, muna da wayo da hankalin mu aka yi a hidiman nan.
Amma an bato shi da dama yana cewa ayyukan da ya ko aje.
Labari ne, haba da Allah, bari hidi maka. Ni yanzu in na ga dama ina iya tashi in ce maka na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ko kuma an tashi wajen taro in ce zan ba da kaza, zan ba da kaza. Shi ayyukan da Malam Dikko Umar da ke yi, su ayyukan ke magana, ba shi ke magana ba. Shi bai magana, ai shi ayyukan shi ke magana. Ai ba sai ai akwai abin da bai da buƙatar sai ka zo kana magana. Ayyuka, ayyuka yanzu bai da buƙatar ka zo ka ce na yi kaza, na yi kaza. Ayyukan yayi magana.
Shi aiki shi ke magana. Dakta Dikko Umar Radda bai buƙatar wannan, ya je kwanta ya koma Raɗa ya kwanciye shi kawai. Mu za mu kawo mai ƙuri'a, za mu kawo mai mutane in Allah da mutanen jihar Katsina suna tare da APC, mutanen jihar Katsina suna tare da Dr. Dikko Umar Radda.
Daga ƙarshe, menene saƙonka, honorable?
A saƙona, ina yi ma Allah godiya, kuma ina yi ma mutanen jihar Katsina addu'a. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara ma Dr. Dikko Umar da lafiya, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba jam'iyyar APC nasara tun daga sama har ƙasa, Allah ya ƙara kawo mu mutanen da za su taimaki jam'iyyar APC da jihar Katsina baki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.